Da safe yau ne aka wayi gari da wani mummunan labari daga ƙasar Iran wanda yake bayyana hatsarin jirgi da shugaban ƙasar Iran ya yi, wanda daga ƙarshe ake bayyana cewa rai a halinsa. Duk da kasantuwar wasu ɓangarori na al'umma da kuma 'yan jarida suna ƙaryata wannan labari na mutuwan shugaban ƙasan, amma labarai da yake tabbatarwa ko wanda yake zuwa masu tushe yana tabbatar da cewa shugaban ƙasar Iran ɗin ya riga mu gidan gaskiya. Jawabai na fita dai dangane da wannan abin da ya faru kusan da kasantuwar Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta tsolewa ƙasa, wato ainihin Turawan Yamma ido, wanda ake ganin cewa wannan lamari ba zai rasa nasaba da su ba. Duk da babu wani sahihancin labari ko ingantaccen labari da yake tabbatar da cewa wannan hatsarin jirgin akwai hannun wasu mutane a ciki. Amma dai a hakikanin abin da yake bayyana shine dai jirgin ya yi hatsari a inda ya faɗi, kuma an bayyana cewa a wasu ɓangarorin ba ƙonewa ya yi ƙurmus ba, sai dai jirgin ya faɗi ya ɓaɓɓalle, wanda hakan ya jawo mutuwan shugaban ƙasan. Wanda zuwa yanzu dai ƙasar Iran tana cikin jimami da alhinin wannan rashi, a inda ake ganin cewa akwai babban ƙalubale dangane da mutuwan shugaban ƙasar Iran ɗin, dangane da musamman abin da ke faruwa na rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya. Game da kuma sahihancin tabbatuwar labarin mutuwan shugaban ƙasar Iran, babban jaridan Aminiya ta sake tabbatar da wannan wato labari, tana cewa shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje ƙasar Rusiya wato Amir Abdollahian wato sun mutu sakamakon hatsarin jirgin helicopter a wani yanki mai wato ainihin tsaunuka da ke kan iyakar Iran da Azerbaijan, kamar yadda wani jami'an gwamnatin ƙasar ya wato ainihin shaidawa Reuters. Wato ya tabbatar da wannan lamari ya faru, wanda hakan ya jawo mutuwan shugaban ƙasar na Iran. Wani mai sharhi ya ce an nemi shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ba a gan shi ba bayan hatsarin da jirginsa ya yi a ɗazu, a inda ya bayyana cewa yana fatan a ce an samu shugaban ƙasar na Iran a raye, domin kuwa samun shi a raye yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kawo ko kuma kwantar da tarzoma a kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Ya ce ba fata nake ba, in aka san hakan ta kuma faru, rikici ne aka buɗe sabo, musamman a wannan lokaci da Iran da take tsakiyar rigima da Isra'ila. Mutuwarsa a wannan hatsarin zai sanya siyasar ƙasashen Gabas ta Tsakiya sosai a abubuwa za su ƙara zafi, wanda ake tsammanin abubuwa za su ƙara zafi sakamakon wannan mutuwa. Ina fatan Allah ya bayyana shi a raye. Duk da kasantuwar labarin da ya fi yawo shine tabbatuwar mutuwar nasa, kamar yadda BBC Hausa ma ta rawaito da safiyan nan, kamar yadda za mu karanto muku jawabin ku ji da kunnen ku. Jami'an Iran sun ce shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar wato Hussaini Amir sun rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Wato kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga wato ainihin tarkacen jirgin a tsakanin wasu tsaunuka, wanda shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta wato Iran ya ce masu aikin ceto sun nufi wurin wato tarkacen jirgin da ya faɗi, amma babu alamar akwai wanda suka tsira. Jirgin saman mai saukar ungulu na ɗauke ne da shugaban Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar. Dukkaninsu sun riga ma gidan gaskiya. Sauran kuma waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Muhammad Ali Al-Hashim, wato limamin masallacin Juma'a na birnin Tabriz, da Janar Malik Rahmati, wato gwamnan lardin gabashin Azerbaijan, kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa wato Sardar Said Mehed, da waɗansu jami'an tsaro na cikin waɗanda suka yi hatsari a jirgin mai saukar ungulu. Sannan kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani jami'in gwamnatin Iran na cewa jirgin ya ƙone kurmus.
Jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗi ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisa sosai, kuma da farko aikin ceton shugaban ƙasar ya gamu da cikas sakamakon rashin kyawun yanayi da hazo. Tun farko jagoran wato addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya yi kira ga mutanen da su yi wa dukkanin waɗanda suke cikin jirgin addu'a. Kawo yanzu dai ba a san musabbabin haɗarin jirgin sama mai saukar ungulun ba, amma ɓangaren samfurin jirgin saman Iran ya fuskanci koma baya a sakamakon takunkuman da Amurka ta sanya a ƙasar. To shin wane ne Ibrahim Raisi, wanda yake shugaban ƙasar Iran mai rasuwa yanzu? Muna buƙata mu san takaitaccen jawabi dangane da wannan mutumi wanda shine shugaban ƙasar Iran da Allah ya rasuwa a wato yau. Ana kallonsa a matsayin wanda zai iya gadon jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khomeini a matsayinsa na mai tsatsauran ra'ayin siyasa. An haife shi a shekara ta 1960 a wato ainihin Mashhad, inda masallacin 'yan Shi'a mafi tsarki yake, kuma ya bi sahun mahaifinsa ne wanda shi ma malamin addinin Musulunci ne. Ya bi sahun masu zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Shah wacce aka kifar a shekara ta 1979. Sannan daɗin ƙarawa, Raisi mai shekara 63 ya zama mataimakin mai shigar da ƙara ta a Tehran a lokacin yana da shekara 25. Raisi ya baiwa masu hasashe mamaki a lokacin da ya tsaya takarar shugaban ƙasar a zaɓen 2017, inda ya zo na biyu a zaɓen. A shekara kuma ta 2019 jagoran addinin ƙasar Ayatollah Khomeini ya bayyana sunansa a matsayin wanda zai jagoranci ɓangaren shari'ar ƙasar. A watan kuma Yuni 2021 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar, inda ya maye gurbin Hassan Rouhani. To wace irin kallo duniya take ma wannan lamari? Duk da kasantuwar lamari ne wanda ya tashi da bakanta rai matuƙa sakamakon yadda ake ganin Iran ɗin tana taka rawan gani game da rikita-rikitan Gabas ta Tsakiya, wanda ake ganin cewa Iran ɗin jigo ne wanda ta tsolewa ƙasashe da dama ido. Wanda ake zargi dangane da wannan mutuwa akwai yiwuwar makirce-makirce da aka shirya, duk da kasantuwar cewa har yanzu dai babu abin da ya bayyano ko ya fito fili wanda ka iya kafa hujja da shi. Amma dai faruwar wannan lamari ya girgiza mutane da dama sakamakon yadda ake ganin cewa Iran ɗin tana taka rawar gani musamman kan abin da yake faruwa a yankin Falastinu dangane da yaƙe-yaƙen da 'yan gwagwarmayan Falastina suke yi da ƙasar Isra'ila, wanda ana ganin cewa wannan lamari faruwar wannan lamari ka iya mai da hannun agogo baya, musamman rikicin da ke tsakaninsu da ƙasa ta Isra'ila wanda aka yi ta fafatawa a kwanukan baya, duk da wasu suna ma kallon rikicin kallo ne na wasan siyasa, ba wato ainihin hakikanin al'amari ne na faɗa da juna ba. Amma yadda al'amarin ya wakana, ana ganin cewa mutuwan shugaban ƙasan ka iya janyo abubuwa da dama na ɓaraka, wanda Allah kaɗai ya san inda lamarin zai tsaya. A wannan ɓangaren kuma, a safiyar ne aka saki hotuna wanda yake bayyana jimaman mutanen Iran dangane da mutuwan shugaban ƙasansu, a inda suka fito kansu da kwarkwatansu bakin hanya suna bayyana damuwansu da kuma alhininsu dangane da wannan rashi da aka musu, tare da daga hannunsu sama da yin addu'a don Allah ya yafe wa wannan shugaban ƙasa wanda ya wato ainihin rasu daga daren jiya zuwa wato wayewan garin yau labarin ya watsu. Kamar yadda za mu ga yadda mutane a wannan hoto suna ta ɗaga hannu, sannan kuma suna bayyana irin damuwar da suke cikin sakamakon wannan babban rashi. Hakika a rashi irin wannan wanda ake ganin cewa ɗaya ne daga cikin jagora ko kuma jigo gaba ɗaya dangane da siyasar ƙasar da kuma ci gaban ƙasar, rasa ire-iren su ka iya sa ƙasar ta koma baya, kuma yana iya haifar da matsala ƙasar ta faɗa hannun magauta da fuskan haɗa baki da wasu miyagu marasa kishin addinin da kuma ƙasan, wanda yana ɗaya daga cikin abin tsoron da ake gudu, wanda ake ganin cewa Amurka da sauran ire-irenta suna da masu leƙen asiri da dama. Kuma in ba a manta ba, a baya da dama Iran ta sha kashe 'yan ƙasanta wanda suke da hannu da kuma alaƙa da ƙasar ta wato ainihin Amurka ko kuma Isra'ila. Hakan ya sa Iran ta zage dantse wajen hukunta duk wanda ta kama da hannu wajen leƙen asiri, kuma takan zartar musu ne da hukuncin kisa, wanda a kwanan baya ma hakan ya faru.
To faruwan kuma irin wannan lamari idan ba a samu ƙwararren shugaba wanda yake da alaƙa da kishin ƙasan da kuma son tabbatuwan ƙasan akan wato manufar da suka gina ta, to ko shakka babu hakan na iya haifar da musifu da kuma rushewar ƙasan.